To alhamdulillahi, maudu'in da kuka bani shine gudumawan al'umma wajen samar da ingantaccen tsaro a mahangar musulunci. Idan aka ce tsaro, 'yan uwa, ba wani abu bane maganar tsaro. In aka je ta'arifi, ma'ana ma'anan tsaro ana nufin wato yanayi na kuɓuta daga tsoro da na halaka ko samun rauni, jin ciwo kenan, ko kuma wani abu mai kaman barazana. A yayin da baka tsoron wani ya cuta ma, baka tsoron wani ya kama ka, baka tsoron a sace maka dukiya, baka tsoron wata barazana, to a lokacin sai a ce kana cikin kyakkyawan yanayi na tsaro. A matsayin wato al'umma, tsaro yana fahimtuwa wato ta hanyar zama lafiya da kuɓuta daga ayyukan ta'addanci, 'yan bindiga daɗi, 'yan miyagun mashaya miyagun ƙwayoyi, 'yan zagon ƙasa ko ga tattalin arzikin ƙasa da sauransu, da maɓarnata da makamantansu. Duk lokacin da aka ce al'umma ta kuɓuta daga sharrin 'yan bindiga daɗi ko 'yan ta'adda ko 'yan fashi ko masu satan mutane ko kuma ɓarayi na zaune da na tsaye, don ɓarawan zaune ya fi muni akan ɓarawan tsaye. Idan da na zaune zai tuba ya daina sata, ma'ana ya daina karɓan kayan sata, da ɓarawan tsaye zai yadda kayan ya gudu don ya san ta za a kama shi. To amma idan aka samu ɓarawan zaune wanda shi fa a cikin al'umma yake, ana ganin shi kamar mutumin kirki, amma ga shi nan wato kura ta fi shi amana. Don ita kura din ta shigo cikin jama'a ba ta taɓa yarda ta cewa ita mumina ba ce ba. Amma shi za a kira hayya alal sala, hayya alal fala, wata kilma ya riga ka zuwa masallaci har ya samu sahun gaba bayan liman. Amma da an idar da sallah zai je ya buɗe kofan gidansa ta baya ko kofan shagonsa ko wani wuri da ya tanadi domin barayin tsaye in suka je suka yi fashi ko suka sato suka kawo sai ya karɓa. To matuƙar babu irin wa'annan a wuri, to an samu kyakkyawan yanayin tsaro, ba ɓarawan zaunen babu na tsaye din. A musulunci tsaro yana nufin duk waɗannan ababen da na ambata a bisa. Shi kanshi addinin musulunci sunan shi kenan wato aminci. In ka ce Islam, aminci ne, wato aminci daga dukkan abubuwan da ba a ƙauna, na ciwo, na barazana, na cuta, na aibi, to kuma da miƙa wuya ga ainihin dokokin Allah da bin wato abin da shari'a ta ce. Duk mutumin da ya musulunta to ya aminta daga duk wayannan abubuwa da aka ambata ga baki ɗaya. Ba shi da tsoro, ba wahala, ba cuta, ba cutarwa, babu kuma wato nufin tashin hankali. Islam yana nufin sallamawa, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Haka kuma yana nufin miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala da bin dokokinsa sau da kafa. Kun ga kenan in ka duba musulunci da zaman lafiya da kyakkyawan tsaro duk takwaran juna ne. To idan muka fahimci haka, me kenan zai biyo baya? Ashe musulmi bai kamata a same shi yana aikata wani abin da zai kawo rashin tsaro ba. Na fata an fahimta. Bai kamata a samu musulmi ya zama ɗan ta'adda ba, ba a kamata a samu musulmi ya zama ɗan bindiga daɗi ba, bai kamata a samu musulmi ya zama ɗan fashi ba, bai kamata a samu musulmi ya zama ɗan wato satan mutane ba, bai kamata a samu musulmi ya zama ƙasar gumin ɓarawo ba ko kuma ƙaramin ɓarawo, bai kamata a samu musulmi ya zama azzalumi mai cutar da bayin Allah maza da mata, manya da yara ba, bai kamata a samu musulmi munafiki ba.
Bai kamata a samu musulmi algungumi ba, bai kamata a samu musulmi maƙetaci, mamugunci, kuma wato mara tausayi ba. Wato in dai ka ce kai musulmi ne, ka yi kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to fa kowa dole ya aminta da kai. Abin da ke fitowa a bakinka shi kowa zai tsaya a kai, abin da yake zuciyanka kuma Allah kaɗai ya sani. Saboda haka duk wanda ya ce la ilaha illallah, ma'ana babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wanda ya halicci kowa da komai. To a lokacin ka zo kuma ka ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To duk wani wanda yake da irin wannan aƙidan dole ya yarda da kai. In ma ya yi shakkan ka, to shi ma ana tantaman nashi kalmar, domin Allah bai naɗa ka ɗan sandan duba zukatan mutane ka ga imanin da gaske ne ko ba da gaske ba. To haka duk mutumin da ya ce maka shi musulmi ne kuma ya yi aiki na musuluncin, to ka gaskata shi kawai, sai in ya bayyana ƙarara ko ayyukan shi sun fallasa shi. Shi yasa a musulunci ka'idan shi ne man qala huwa mu'minun, duk wanda ya ce shi mumini ne, la nusaddiquhu hatta yusaddiqahu amaluhu. Duk wanda ya ce shi musulmi ne, to za mu yarda da ainihin shi musulmi ne, amma gaskata shi mai zai nuna ayyukansa, ya yi aiki irin na muminai din, ya yi aiki irin na la ilaha illallah. Ashe ka ce la ilaha illallah na wato babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba zan ainihin yi sata ba. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba zan cuce ku ba. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba zan zama ɗan fashi ba. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ni ba ainihin ɗan bindiga daɗi ba ne ba. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ku ba, don haka ku amince mini. Shikenan sai mu ce alhamdulillah, ahlan wa sahlan bik, mu ma mun gode Allah, saboda haka muna maraba da kai. To amma da yayi wani aikin da zai rusa kalman, to shikenan an samu gibi. Saboda haka musulmi shi ya kamata ya zama ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa kuma tsare dokokin Allah. Idan aka yi haka, to shikenan sai a zauna lafiya. Ina fata an fahimci wannan. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko amince da shi, sai in aikin shi ya karyata shi. Ina fata an fahimta. To amma wai hakan muke ne yanzu? Me ya kawo taɓarɓarewan tsaro? Kuna tsaman waɗanda ba musulmai ba ne yanzu suka kawo lalacewan harkokin tsaro a ƙasar nan? Ba masu cewa la ilaha illallah ɗin ba ne ba? Sun yi aiki irin na masu la ilaha illallah? Ba su yi ba. Saboda haka kaga kenan su waɗannan 'yan ta'adda da 'yan bindiga daɗi da 'yan fashi da satan mutane da duk waɗannan 'yan sane da 'yan dabo duk sun shiga ciki. To ana buƙatar su koma ga Allah, su jaddada imaninsu, kuma su tuba daga miyagun ayyukan da suke yi da can, su kuma daina wanda suke yanzu, su dawo mu haɗu a cikin masallaci irin wannan. In an ce hayya alal sala, hayya alal fala, ku yi gaggawa zuwa ga sallah, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo, duk su zo mu haɗu mu yi sahu mu bauta wa Allah. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin ƙarfe, mu haɗu akan kalma guda, uwa ɗaya uba ɗaya. Idan musulmi ɗaya ya taɓu a duniya, duk mu ji kamar mu aka taɓa baki ɗaya. Idan musulmi ɗaya Allah ya bashi wani abu na farin ciki, duk mu yi murna baki ɗaya. Wannan shine hakikanin gaskiyar musulunci. Ina fata an fahimta. Farkon gudumawar da al'umma za ta bayar wajen samar da ingantaccen tsaro shine yin cikakken imani da Allah. Bayan da za ka iya gudumawa na ba da tsaro alhalin ba ka yi imani da Allah ba. Kaga dai har yanzu an koma akan kalman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine tsantsan tauhidi.
In ka ce la ilaha illallah, to ya tanadi shine tauhidin rububiyya, na cewan ka yarda da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah nan shi halicci kowa da komai. Ni ina jin daɗin cewa wanda ya halicci kowa da komai, don ka huta ma ba sai ka ambata komai. In ka ce kowa, duk daga mutum, aljani, mala'ika, duk abu mai rai duk ya haɗa su, har da hayawanat da sauransu. In ka ce kuma komai, ya haɗa har abin da ba su da rai. Wa halicci jirgin sama? Eh, wa halicci jirgin sama? Allah. Wataƙila in an tambaye ku, ku ce wasu 'yan tagwaye ne, wasu mutanen Jamus. In kai googling za ka gani. Amma wani abin da zai baku farin ciki, wallahi wanda ya fara ƙirƙiro jirgin sama ɗan uwanmu ne musulmi, mutumin Andalusia, sunan shi Abbas Alfurnas. Abbas Alfurnas Al-Andalusi shi ne ya fara ƙirƙiro jirgin sama. Amma yanzu in ka yi googling ko na abu, sai su nuna ma wasu ne, sai in ka yi sunan shi to shine sai a nuna maka kuma. Wannan duk makirci ne na mulkin musulunci. Jama'a, mu ce Allahu Akbar. Duk abubuwan da kuka gani na zamani, na ci gaba, na wato kere-kere, ilmin teknolojiya, ilmin hisab, lissafi, mathematics kenan da su, wallahi yawancinsu duk musulunci ya zo da su, kuma musulmai ne suka ɗabbakar da su. Saboda haka farkon tsaro, kowa ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan kalmar Allah. Bayan ka ce la ilaha illallah, ya hada da wato tauhidi na allantakan Allah. To haka kuma ya hada da tauhidul asma, abunan tauhidul, ku bani mana, uluhiyya, wanda shi Allah shi kadai yake, kowa ya sani. Rububiyya babu matsala a kan shi, saboda ko kare in za ka tsaye da shi ka ce man rabbuka, da zai ansa zai ca maka Allah ne. To uluhiyya ko kaɗaitakan Allah, sai mai imani, sai mai tauhidi. Nan ne ake da ɗan matsala da wasu ma waɗanda suke raba kafa a addinin musulunci. Dole sai one way. One way ɗin nan kuma shine musulunci. In ka ce za ka raba kafa, ka bi one way, ka bi kuma ɗaya hannun, to za a yi karo. Karon nan ko shine imaninka zai samu narkewa ko ya zube. To sai me? Sai kuma tauhidul asma'i was sufa. Shi ma babu matsala sosai, because kowa ya yarda Allah dai Allah ne. Ni dai tun da nake ban taba ga wani wanda dan adam ne ana kiran shi Allah ba. Kun taba ji? Sai dai na san wani abokina sunan shi na Ta'ala, na san kuma wani abokina ana ce mashi na Allah. Wannan babu laifi. Amma har kafirai, duk wanda ya fito ya fito tuniya wa Allah irin na Fir'auna, kun ga ƙarshen shi. Fir'auna ba kowa ya san Fir'auna, har yara 'yan islamiyya an ka tambaye su za su ce maka la'anahullah, Allah ya ne masa. Saboda mai ya yi fito na fito da Allah, ya ce ma mutane ana rabbukumul a'la, ni na Ubangijinku maɗaukaki, makareci kuma. Yau gashi nan in ka je Misira, ka je museum, za ka gan shi. Na je na tsaya na fi wurin minti 35 a kan shi zuwa 40. Ba wai don ina ƙaunansa ba, sai don ina karatu in ga cewa yau irin wayannan ne da suka yi fito na fito da Allah. To ka ce kai Allah ne, yau ga kanan gungurungun kamar itace. Saboda haka Allah Allah ne, kowa yadda Allah ne. Kafiran ma suna tsoron wane ne asalin wato Allah, ba su jayayya da shi. To sai ka ce kuma bayan ka yi kalmar shahada, ba an samu uku ba, tauhidi kashi na uku. An ce in ka sama tauhidu ila thalathati aqsam, ko tauhidul rububiyya wal uluhiyya wal asma was sifa. An samu ukun nan: tauhidin allantakan Allah, shi halicci kowa, an yadda. Tauhidin bautawa Allah shi kadai, Sai kuma me? Sai sunayensa da sifofinsa kyawawa, jalla wa'ala. To ai duk akan la ilaha illallah ne. To sai ka ce kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya hada da tauhidul ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi ma tauhidi ne mai matsayin kansa, shine tauhidin bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan man yuti illaha wa lam yuti rasula la yuqbala alaihi. Duk wanda yayi wa Allah biyayya bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ba, ba a karɓa. To idan muka tsaya akan wayannan abubuwa guda huɗu, shine mun zama cikakkun musulmai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai mu tsaya mu ga cewa ba mu yadda kowa ya cutu da ayyukanmu ba.